Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 8 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. A wannan majalisi na tarjamar maganganun malamai cikin tafsirin Ƙur'ani mai girma, zama na 14 a wannan shekara ɗin, wanda kuma muna karatu ne a cikin Suratul Baqara. Za mu tashi akan aya ta 155. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan ayoyi yana rantsuwa ne cewa sai ya jarrabi ‘ya'yan Adam. Allah ya ce, wala nabluwannakum, tabbas za mu jarrabe ku, bishai'in da na kira, za mu jarrabe ku da wani abu, minal khawfi, na tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin minal amwali, da tawaya a cikin dukiya, wal anfusi, Allah zai jarrabe ku a cikin kawunanku, isa muku ciwo ko mutu ko rasuwar masoya, wa thamarati, da amfanin gona. Allah ya ce wa bashiri sabirina, bishara ga waɗanda suka yi haƙuri dangane da jarrabawar Ubangiji. Kada ku manta, a ayoyin baya Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu zuwa ga mu haƙuri. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was sala. Sai ce inna Allaha ma'as sabirina. Sai kuma anan yake gaya mana wa bashiri sabirina. Allah ya ce allazina, ga siffarsu, su ne waɗannan waɗanda idza asabatuhum musiba, idan wata musiba ta same su, wata jarraba ta same su, ƙalu, sai ka ji su suna cewa inna, mu ɗinnan, lillahi, mallakar Allah ne, shi ne yake da ikon ƙaddara abin da ya ga dama a kanmu, wa inna, kuma mu ɗinnan, ilaihi raji'una, za mu mutu ne mu koma zuwa gare shi. Allah ya ce ula'ika, kaga waɗannan, alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Alaihim, ya tabbata a gare su, salawatun ay maghfiratun, wata irin gafara, min rabbihim, daga wajen ubangijinsu, wa rahma, da jin kai daga gurin ubangijin nasu. Allah ya ce wa ula'ika humul muhtaduna, waɗannan su ne shiryayyu. Imam Ibn Kathir ya ce akhbarana ta'ala annahu yabtali ibadahu. Allah ne yake ba mu labari cewa lallai zai jarrabu bayinsa, ay yahtabiruhum wa yamtahinuhum, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi za mu jarrabe ku, Hatta na'lamal mujahidina minkum, har sai mun bayyana masu jihadi na gaskiya a cikinku, wasabirina, da masu haƙuri. Allah ya ce wa nabluwa akhbarakum, sai mun bayyana labarin ku munafukai, abinda kuke ɓoyewa ba kwa so a sani, wallahi sai mun bayyana shi ta hanyar jarrabar. Haka Allah ya faɗa a suratu Muhammad. Allah Maɗaukakin sarki a nan ya ce fataratan bisarra'i wa taratan bidarra'i, zai jarrabe mu wani lokaci da abu na jin daɗi, wani lokaci kuma da abu na rashin jin daɗi. Kaga kenan wanda aka yi wa ni'ima, wannan jarrabarsa aka yi, wanda kuma aka wato ainihin jarraba, shi ma wannan aka jefa mar abin ƙi, jarrabarsa aka yi. Misali, talaka an jarrabe shi ne da talauci, mai kuɗi an jarrabe shi ne da dukiya, mai lafiya an jarrabe shi ne da lafiya, mara lafiya kuma an jarrabe shi ne da ciwo. Shine Ibn Kathir ya ce fataratan bisarra'i wa taratan bidarra'i min khawfin wa ju'in, na tsoro da yunwa, kamar yadda Allah yake cewa fa'adhaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai Allah ya ɗanɗana mata tufafi na tsoro, na yunwa da tsoro. Yana magana akan wata alƙarya kenan a suratul Nahl. Malamai suka ce me yasa aka ce libasal ju'i wal khawfi? Suka ce saboda ita yunwa da kuma tsoro abu ne da ana iya ganin sa a tattare da ɗan adam kamar yadda ake ganin tufafin da ya sa. To haka Allah wani lokacin sai ya jarraba da tsoro, wani lokacin ya jarraba da yunwa. Kaga ai ko mu a wannan shekarun da muka keto, ai Allah ya jarrabe mu da yunwa, ko kowa yana tsoron me zai ci. Kwanan shinkafa ya kai ₦4,000 da kaza, an siyi kwanan wake ₦6,000, an siyi kaza. Mutane suka shiga yunwa, ana tsoron abin da za a ci, wasu har ganye suke ci. Kaga libasal ju'i kenan. Wal khawfi, idan ka je wasu garuruwa kaga yadda Allah ya jarrabe su da tsoro, kamar yadda Allah ya jarrabe yankin Borno da Yobe da harkar Boko Haram, kamar yadda Allah ya jarrabe yankin wato ainihin Zamfara, wajejen wasu gurare a Sokoto da wasu gurare a Katsina da harkar kidnapping ɗin nan. Kaga tsoro ke. To Allah maɗaukacin sarki yana jarraba duk da wa'annan. Ibn Kathir ya ce fa innal ja'i'a wal khaifa kullum minhuma yadhharu dhalika alayhi. Ice wanda yake cikin tsoro da wanda yake cikin firgici, gaba ɗayan su wannan yana bayyana a tattare da su. Shi yasa aka ce libasal ju'i wal khawfi. A nan wajen kuma Allah ya ce bi shay'in min al khawfi wal ju'i. Kaga a can wajen fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi. Anan kuma wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i. Abinda ake nufi bi qalilin min zalika, za mu jarrabe ku da wani abu a cikin haka ɗin. Wa naqsin min al amwali, abinda ake nufi zihabi ba'dha, lalacewar dukiya. Da kana da dukiyar kuma ka zo ka rasa ta, shine ake nufi da za a jarrabe ku da naqsin min al amwali, tawayar dukiya. Kamar yadda kake gani malam, mutum yana da arzikinsa mai kuɗi, kawai sai ya yi gobara, sai a ce shagonsa ya ƙone a kasuwa, bai ɗauki komai ba, yanzu ba abin da ya mallaka sai rigar wuyansa. Kaga wannan jarraba ce wato ainihin a cikin dukiya. Allah ya ce wal anfusi. Ibn Kathir ya ce kamautil ashabi, kamar mutuwar ‘yan uwa ko kuma abokai, wal aqaribi da makusanta, wal ahbabi da masoya. Wani matarsa ta mutu, wani ɗansa ya mutu, wani mahaifinsa ya mutu, wani abokinsa ya mutu. Wannan duk jarraba ce Allah yake yi mana a cikin kawunan, shine ake nufi da wal anfusi, kamar yadda Imam Ibn Kathir yake faɗa. Wasamarati, faɗin Allah wasamarati, ai la tughillu alhada'iqa wal mazari'a ka'adatiha. A wayi gari gonaki da inda ake yin shuka ba sa fitar da tsirrai a samu amfanin gona kamar yadda aka saba. Gonarka ka saba kwasar buhun samfarera 30, sai ka zo da ƙyar za ka samu buhu 7. Jarrabawa ce wannan daga Allah, ka sani kuma Allah ya ce wa Bashir sabiri, a yi bushara ga waɗanda suka yi haƙuri. Amma ba mutum ya ta complain ba, ya za mun siyi taki dubu kaza, kuma yanzu gashi nan masara ma ba ta kai kuɗin buhun taki ba. To lokacin da kuma kake siyar da masarar kuɗin buhu 10 taki ba, ka zo ka ba labari, ku ne manoma ma.
Gaskiya ne.
Idan aka ji daɗi sai ka ji an yi shiru.
Shiru ake.
Eh, amma aka sha wahala sai an cika mutane da complain kuma. Malam, shekarar wajen dogo da ba manoma ba siya muke a hannun 'yan kasuwa da manoma, muna shan azaba. Tun ma muna kuka, masu korafi a cikin mu malam da duka ya duka ne kake gum, kowa ya yi shiru. Wallahi tallahi. Kawai kuma mun ɗan samu sauƙi sauƙi, wai kuma wai addu'a suke ta yi wai kayan amfanin gona su ƙara tsada.
Ƙwarai ba.
Kaga harkar nan dai. Wai kai sauƙinka haka Allah kuma yi sauƙinka shine karayar wani, kuma tashin wani kai kuma shine wahalarka. Kaga ne a ƙa'ida in dai ana son manomi ya sami yadda yake so, to mu kuma mai sai mun shiga tasku na tsadar kayan abinci.
Gaskiya ne.
Mu kuma in dai muna so mu sami yadda muke so, shi kuma manomi sai ya shiga tasku na karyewar kayan abinci. Saboda haka kawai kowa malam ya ja dogon dare.
Gaskiya ne.
A gawa Allah zai goyi baya.
Gaskiya ne.
Amin. Wasamarat ay la tughillu alhada'iqa wal mazari'a ka'adatiha. Ibn Kafir ya ce wasu daga cikin magabata ya ce qala ba'd salaf. Kaga dai ashe wajen suwa ake komawa? As-salaf. Wasu daga cikin magabata suka ce fakanat ba'dun nakhil la tuthmiru ghayra wahidatin, wa kullu hadha wa amsalihi mimma yakhtabiru Allah bihi ibadahu, faman sabara athabahu. Duk wannan yana cikin abin da Allah yake jarrabar bayinsa da shi. Wanda ya yi haƙuri sai Allah ya bashi lada, sai Allah ya wato ainihin bashi lada. Wanda ya haƙuri Allah zai sakanka masa ya bashi lada. Wa man qanata ahalla bihi iqabahu. Wanda ku ya ƙi haƙuri, ya yanke tsammani, ya ringa ƙorafi, ya ringa kai ƙarar Allah, to wannan sai Allah ya ɗanɗana mar azaba. Wa lihaza qala ta'ala wa Bashir sabiri. To daga nan kuma zaka gane, ka san da yawa mutane sun kasa gane wai mai sirrin da yake tattare da ustazai. Ana cikin tsananin rayuwa da kunci, amma sai ka gansu su dai ko dai sun shiga cikin kuncin ba kamar sauran mutane ba. Shine su sukan karanta ayoyi da hadisai da suke rarrasa su, sai su ɗan yi haƙuri. To in suka yi haƙuri sai shi kuma Allah ya sassauta musu matsin da tashin hankali. Su kuwa sauran wa'anda ba su da alaƙa da addini sai su tafi su yi ta ƙorafi, kaga sun ƙi yin haƙuri kenan. To sai Allah ya ɗanɗana musu cikakkiyar azaba tun a duniya. Ibn Kathir ya ce sun bayyana ta'ala, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani mani sabiruna alladhina shakarahum. To suwaye wa'annan wato ainihin masu haƙuri ɗin wanda shakarahum Allah zai sakanka musu dangane da a haƙurin da suka yi? Shakarahum, ya yabe su, to amma ana nufin ya sakanka musu. Faƙala, sai Allah ya ce allazina idza asabatuhum musiba, ga siffarsu, su ne waɗanda idan jarrabawa ta same su, ƙalu, sai su ce inna, kaga mu ɗinnan, lillahi, mallakar Allah ne, Ka san da yawa mutane ba sa gane ma me saƙon da yake cikin inna lillahi. Kawai su ne suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To saƙon da yake ciki, inna lillahi, mu mallakar Allah ne, kayan Allah ne. In ya so ya tsiyata mu, in ya so ya azurta mu, in ya so ya rayar da mu, in ya so ya kashe mu, shi yake da ikon yin abin da ya ga dama da mu. Shine inna lillahi. Matuƙar musiba za ta same ka kuma ka faɗi wannan tare da halarto da ma'anar da ƙudirce ta, to za ka ga wannan musibar ba komai ba ce ba, tunda ai kai na Allah ne, kuma Allah ya ga dama ya jarrabe ka. Ko ba a gane ba? Shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a majalisinsa, sai ‘yarsa Zainab sai ta tura mar cewa ɗanta fa ba shi da lafiya, yana cikin tsananin ciwo. Sai Annabi ya ce, ku je ku ce ta yi haƙuri. Sai ta ƙara turo mar, ta ce fa lallai fa sai ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya je. Da ya je, wannan ɗan yana gargara da ya rasu ya mutu. Mai Annabi ya ce? Sai ce, inna lillahi ma akhaza wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu li ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Yace inna lillahi, tabbas na Allah ne, ma akhaza, abin da ya karɓa a wurin, wa ma a'ta, da abin da ya ba ku. Bi ma'ana, ran da kuka haifi wannan ɗan, ai Allah ne ya ba ku, ku sani na Allah ne, aro ya ba ku. Kamar yadda Ummu Salama ta gaya wa Abu Salama lokacin da ɗansu ya rasu, ta ce da shi, a ganinka mutum ne ya je kai karɓo aran kayan amfanin mutane, bayan ya gama amfaninsa da shi, sai suka zo suka ce a ba su kayansu, ya kamata ya ji haushi ya hana su? Sai ce a'a, ya kamata ya ba su abinsu. Sai ita ce masa, to Allah ya ba mu aran ɗanka kuma ya karɓi abinsa. To kaga kamar haka ne a nan wajen, inna lillahi ma akhaza wa lahu ma a'ta. Na Allah ne abin da ya karɓa kuma nasa ne abin da ya bayar. Allah ya Annabi ce inna lillahi ma akhaza wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu li ajalin musamma. Duk abin da kaga ya faru a gurin Allah yana da lokaci sananne zai faru. Ka ci riba a noman bana, dama Allah ya rubuta za ka ci riba. Ka faɗa a noman bana, dama Allah ya rubuta za ka faɗa a noman bana. Ka yi asara, ka tsiyace, ka yi arziki, ka rayu, ka mutu, dama Allah ya rubuta. Lokacin ya zo kuma ba wanda ya isa ya canja. Sai Allah ya ce, sai Annabi ya ce, fal tasbir wal tahtasib. Ki yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku nemi lada a gurin Allah. Kaga kamar yana karantar da ita zuwa ga ta aiki da wannan ayar, allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibn Kathir ya ce tasallau bi qawlihim haza amma asabu. Sai kaga abin da suke fuskantar musibar da ta same su da shi shine wannan magana tasu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa alimu annahum milkun lillahi, sun sani cewa su fa mallakar Allah ne, ya tasarrafu fi abidihi bima yasha'u. Allah kuma yana abin da ya ga dama a cikin bayinsa. Wa alimu, kuma sun tabbatarwa da kansu cewa sun sani cewa annahu la yadi'u ladayhi mithqalu dharratin yawm al-qiyamah, cewa babu wani abu naka da zai bata daidai da ƙwayar gero a wajen Allah ranar alkiyama. In ka je zaka same shi. Allah ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ibn Kathir ya ce lihaza akhbara ta'ala amma a'tahum ala zalika faqala Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Ice saboda haka ne ma Allah yake ba da labari dangane da irin wa'annan da suka yi haƙuri cewa ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, ay thana'un min Allah alaihim, jinjina da yaban Allah a gare su kasantuwarsu masu haƙuri lokacin da wata musiba ta same su, ba sa yanke tsammani dangane da sha'anin Ubangiji. Sa'id bin Jubair yake cewa a'a, ai abin da ake nufi amanatan min al'azabi wa ula'ika humul muhtaduna. Abinda ake nufi da ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, wa'annan fa amintattu ne daga azabar Ubangiji, wa ula'ika humul muhtaduna, kuma waɗannan ɗin su ne shiryayyu. Wannan yake nuna ma ashe waye shiryayye? Daga cikin alamun shiriya shine ka ringa haƙuri da jarrabawar Ubangiji a gare ka. Amma Allah ya jarrabe ka, kowa sai ya ji. A daidai lokacin da kuma in yi ma ni'ima kake ɓoyewa, wanda shi kuma in yi ma ni'ima bayyana ni'imar tasa, a ga ni'imarsa a tattare da kai, wannan shine godiya a gare shi. Ɓoyewa kuma shine kafircewa ni'imarsa. A daidai lokacin da kuma in ya jarrabe ka, ka yi haƙuri shine shiriya. Kai ƙorafi kana taraki, wannan shine kuma ɓata. Sai ga a duk ɓangarorin guda biyu mutum ya zaɓi ɓata a kan shari'a. Yayin jarraba sai ya ƙi yin haƙuri, yayin ni'ima, ko in ce ma yayin jarraba da abu mara daɗi sai ya ƙi yin haƙuri, yayin kuma ni'ima wanda ita ma jarraba ce da abu mai daɗi sai ya ƙi yin ashukuru. Kaga a jarraba da abu mai daɗi da a jarraba da abu mara daɗi, shi baya cin jarraba. Kaga wannan alama ce ta mutum ba shiryayye ba ne ba, saboda Allah ya ce wa ula'ika humul muhtaduna. Sayyidina Umar bin al-Khattab yake cewa ni'mal adlani wa ni'matil ilawati. Ice madalla da laftu biyu da ɗoriya. Idan aka ce al'idulu shine kaman akan jaki aka zuba man kaya a mangala, ba za ga nan ya sauka ba, nan ya sauka, to nan da nan duk laftu ne, laftu guda biyu ko. To bayan an yi laftu biyu nan, nan laftu, nan laftu wa raƙumi, sai a tsakiya kuma a ƙara wani abu a tsakiya, shine al'ilawatu, ɗan ƙarin nan na tsakiya. To sai Ibn Sayyidina Umar ya ce madalla da laftu biyu da kuma ƙari. Ina jin ana wasa mama ko in ana tafiya, yawa ita ma ana mata. To ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, sai ice fa hazani idlani. Kaga ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, wannan su ne laftun guda biyu. Salawatun min rabbihim, yabo da kirari wanda shine kankarar zunubi, laftu ɗaya kenan. Wa rahma, da jin kai, laftu ɗaya kenan. Kaga raƙuminka ya ɗau lodi, saniyarka ta ɗau lodi, jakinka ya ɗau lodi, ka cika su da kaya. Amma duk da haka sai aka ce to bara ɗan ƙare ma wani gyara, a ɗura ma wani a tsakiya, shine wato ainihin al'ilawatu ɗin, shine wa ula'ika humul muhtaduna, shine ɗorin. Kamar Sayyidina Umar yana so ya nuna ma wata falala ce guda uku Allah ya dunkule ta a nan wajen ga waɗanda Allah ya jarrabe su wato ainihin suke haƙuri, shine Allah zai yi jinjina a gare su ya kankare musu zunubai, abu na ɗaya. Zai yi jin kai a gare su, abu na uku, abu na biyu, abu na uku kuma su ɗin shiryayyu ne. Fa hazihi al-ilawatu wa hiya ma tudau bayna al-adlayn wa hiya ziyadatun fil hamli, fakazalika haula'i u'tu thawabahum wa zidu aidan. Kamar haka ne su ma irin waɗannan za a ba su cikakken sakamakonsu kuma a ƙara musu akan sakamakon nasu. Imam Ibn Kathir ya ce wa qad warada fi thawabi istirja'i, ya hadisai sun tabbata dangane da sakamakon alistirja. Alistirja shine faɗin ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un indal masa'ibi, Yayin da masibu suka faru. An samu hadisai masu yawa da suke magana akan falalar in musiba ta same ka kace inna lillahi. Daga ciki akwai hadisin Ummu Salama. Ummu Salama ta ce, atani Abu Salama yawman min indi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wata ran Abu Salama ya dawo gurina daga wajen manza Allah. Wai me suke zuwa yi wajen manza Allah? Tattauna akan harkar noma, tattauna akan harkar kasuwanci, hirar duniya? A makaranta suke zuwa gurin Annabi, shi yake karantar da su, shine malamin su. In ya zo ya kafa majalisinsa, za su zauna su yi ta ɗaukan karatu. Shi isa ma mata suka gaji, suka ce, ya Rasulullahi, maza sun kwashe lokacin ka, ba mu da lokacin da kake karantar da mu. Annabi ya ce, to ku sa lokaci kaza, ku haɗu a guri kaza, na zo na karantar da ku. Kun ga kenan asalin makarantar matan aure kenan, ba irin wasu jahilai da suke zagin makarantar matan aure ba. Aga Annabi yayi makarantar matan aure kamar yadda yayi kuma ta mazan aure. Ko ba ko sahabbai yayi mazan aure ne ko? Yawwa, yayi musu makaranta. Ba iya yara ake yi wa makaranta ba. A Ummu Salama ta ce Abu Salama ya dawo daga wajen manzon Allah, ya ji ya kwaso karatu. Faƙala, sai ya ce da ita, laqad sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qawlan. Kaga na jiyo wata magana a gurin manzon Allah, bi ma'ana ya jiyo wani hadisi a gurin Annabi, shi ma ya zo zai isa. Surirtu bihi, na ji daɗin wannan hadisi. Ƙala, ga abin da Annabi ya ce, la yusibu ahadan minal muslimina musiba, ba zai taɓa samun wani mutum ɗaya a cikin musulmi ba wata musiba, wata jarrabawa, fayastarji'a, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inda musibatihi, yayin da wannan musiba ta same shi, thumma yaqulu, sannan ya ce, Allahumma ajirni fi musibati, Allah ka bani lada dangane da haƙuri cikin wannan jarrabawa da ta same ni, wa khuluf li khairan minha, Allah ka musanya min da abin da yafi alkhairi fiye da abin da na rasa, illa fu'ila zalika bi, face sai an aikata mar haka. Bi ma'ana, face Allah sai ya bashi ladan haƙuri kuma sai ya musanya mar da abin da yafi wanda ya rasa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba haka mar haka ba ne ba, Annabi ya gaya wa yarsa Zainab, wal tasbir wal tahtasib, ku yi haƙuri, ku nemi lada a gurin Allah. Ummu Salama take cewa sai na haddace wannan hadisi daga Abu Salama. Ta ce yayin da Abu Salama ya rasu, istarja'atu, sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce sai na ce Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairan minha, Allah ka sakan kamun da sakamako na haƙuri da na dangane da jarrabawar da ta same ni, wa khuluf li khairan minha, kuma ka musanya min da abin da ya fi alkhairi. Kaga a lokacin da musibar ta same ka kake faɗa. Shi yasa a can wajen ta ce Abu Salama ya ce Annabi cewa ya fayastarji a inda musibatihi, inda musibatihi, musibar tana faruwa, ba sai ka gama zage-zagen ka, ka zagi rana, ka zagi wata, ka ga babu mafita, sannan ka dawo kuma ka ce to da yake dai Allah ya ce inna, Annabi ya ce ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da za ka samu lalatacce. Shine abin da za ka fahimta dangane da wannan mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ita da ita a gindin kabari, tana ta rusa kuka, tana ta kuka. Annabi ya ce, baiwa Allah, ki haƙuri mana. Ta ce da Allah ka tafi ka bani waje, saboda kai ba a jarrabe ka da irin abin da aka jarrabe ni ba ne, baka san raɗaɗin abin da ya same ni ba, shine haka kake cewa na yi haƙuri. Sai Annabi ya rabu da ita ya tafiyarsa. Sai aka ce marke, kin san kowa kika gaya wannan maganar? Ta ce bata sani ba. Aka ce to ya Rasulullahi. Sai ta firgita ma, sai ta tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yake nuna ma ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai wani wata irin halitta ce shi din, ko ba ka gane ba, wata iri ta daban ko menene, ko wata shiga ike, ko yana kawo fadawa ana kakkare shi. Ashe kawai rayuwarsa yake yi Normal mutum a halittarsa, a falalarsa da darajarsa ne Allah ya ɗaga shi, shi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba kamar yadda za ka zo wasu wanda suka mai da wai da ƙarya za su yabi annabi, wai annabi yanzu nan da daddare ne ba wuta, duhu dindin, wai in ya zo kawai sai kaga wajen ya kama da haske fau, duk gurin ya haske. Da Allah da haka yake ba tana ganin sa za ta gane shi, ta ga wannan ai ba irin mutane ba ne. Amma ga ba ma ta gane annabi ba ne, sai da aka ce annabi ne, sai ta je take ba wa annabi haƙuri, sai ce a as-sabru inda sadmatil ula. Ai shi haƙuri ana yin sa ne lokacin da abin ya faru. Amma ke sai da kika je kika gama koke-koken ki da tsine-tsine da cewa kin mutu kin lalace, kin bango ya faɗi, waye zai biya kuɗin makarantar jiniyo, yanzu ya za mu yi, mun shiga uku mun lalace. Kin tabbatar kin shiga uku kin lalace, sannan kika ce inna lillahi. A to ai ba magana. Ana ganewa kuwa? Ummu Salama ta ce yayin da Abu Salama ya rasu sai na faɗa, na ce Allah ka canja mun ka ba sakan ka mini. Ta ce sun maraja'atu ila nafsi, sannan kuma sai na da ina zancen zuci. Ta ce fa qultu, sai na ce min aina li khairun min Abi Salama, to ni kuwa a ina zan samu miji wanda yake cike da alkhairi da falala kamar Abu Salama? Ta ce ina, ai ba miji yanzu kamar Abu Salama. Kai ma haka matarka take kallon ka? Kana kyautata mata yadda idan ka mutu za ta faɗa haka? Ita ɗin tana da amana da riƙe alƙawari ta yadda in ka mutu za ka ta faɗa haka? Ko kuma za ka ga za a ganta ta sha ko hoda da jambaki da kaza, ana kokwanton ma bata gama ta kaba ba. Jiya ta gama ta kaba, malam ta fara neman zawarawa yau Malam Abubakar. Kaga wannan wulaƙanci ne ko ba haka ba ne? Wallahi tallahi suna yi mana abin da suka ga dama fa matan nan wallahi. Ka mutu wallahi kawai ka ji ana buɗa za a kai ta. Allah kuwa har ma a manta hanya ma ta ce ta can ne, ta nuna ta gane hanya. Kaga su suna da amana malam a tsakaninsu. Kamar haka ne Ummu Darda as-Sughra ta ce wa Abu Darda, ka nemi aure na a gurin iyayena, ina neman aurenka a wajen Ubangiji ranar alkiyama. Sai ice to fa in haka ne, idan na riga ki mutuwa kar ki ƙara aure bayana. Kuma ta riƙe wannan alƙawarin, ba ta ƙara aure bayansa ba, saboda in an je lahira ta auri Abu Darda. Kai ma ka samu mai alkawari irin haka wanda za ta riƙe alkawari? Ko kuma sai an je lahira ka ganta ka taho da gudu ka da wance da kayan na sake.
Shi ba kai ba ne.
Allah ya sauke. Yanda dai Allah ya shar'anta lamari haka za mu haƙura mu ko? Ta ce to min aina li khairun min Abi Salama? Sai ta ce yayin da ba dai annabi ya ce za a musanya ma da wanda ya fi alkhairi, ita kuma tana tunanin to waye ya fi Abu Salama alkhairi da za a musanya mini da shi? Malam kawai bayan ta gama idda ta ce kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana neman aurenta. Ta ce fa wada'tu lahu wisadata adami hashu halifu, na aje masa kulu na fata, jemammiyar fata, kayan cikin fulan da ake sawa ya yi laushi, yayi ne na bishiyar dabino aka cuccusa a ciki wai don ya ɗanyi laushi, shi aka sa manzon Allah ya zauna ya zo neman auren Ummu Salama. Faƙa'ada alaiha, ya zauna a kai, fa khatabani ila nafsi, ya nemi aure na a gurina. Ta ce falamma faraga min maqalati, yayin da annabi ya gama bayanin sa yana neman aure na, qultu, sai na ce ya Rasulallah, ya dan aikin Allah, ma bi Allah ya kuna bika raghbatu fiya, bi Allah ya kuna bika raghbatu fiya, walakinni imra'atun fiya ghayratun shadida. Ba wani abu da zai hana ka ka nemi aure na ya manzan Allah, sai dai akwai wata illa da zan sanar da kai.
Illa ta farko, ni mace ce da nake da tsananin kishi. Fa akhafu an tara minni shay'an yu'adhibuni Allah bihi. Sai nake tsoron gidanka gidan mata da yawa ne, kada a zo rikici na kishi ya sa ka ga wani abu a tattare da ni da zai bata ma rai, Allah ya azabtar da ni da cewa na bata wa manzon Allah rai. A matsala ta farko ba kenan. Ta ce wa ana mara'atun qad dakhaltu fi sinni, kuma ni mace ce wanda na fata da shekaru, dattijuwa ce ni, in ka aure ni ma ni ba yarinya ba ce. Wa ana zatu iyali, abu na uku, gani da 'ya'ya da taron iyali, ba za su bani ma kula da kai ba. Abubuwa guda uku ba. A wata ruwayar ta ƙara da na huɗu, ta ce kuma yanzu babu wani a cikin dangina da zai aurar da ni. Faƙala, sai annabi ya ce, amma ma zakarti min algairati, abin da kika aibata na kishi, fa sawfa yuzhibu Allahu azza wa jalla anki, da sannu Allah zai tafiyar da wannan kishi daga gare ki. A wani lafazi na hadisin kuma, za mu roƙa miki Allah ya yi miki. Ashe wannan yake nuna mata ashe tsananin kishin ba abun nema ba ne, da abun so ne, abun nema ne, da Ummu Salama ba za ta faɗe shi a matsayin illata ba, kuma da annabi ba zai roƙa mata Allah ya yayi mata ba. Ka san wasu mushiriritan matan sai sun je sun yi faɗan kishin su, sun yi rashin mutunci, wata mata ciwo ta ciwo ko wata ta zagi wata, sun yi faɗa, sai ka yi musu magana zai ce a gidan annabi ma ana kishi. Irin wannan kishin naku na iskanci da rashin mutunci. Su kishin ba matan annabi kishi ne na kowace tana ƙoƙarin ta kyautata manzon Allah don ta samu shiga fiye da ‘yar uwarta a gurin manzon Allah. Waccan ta sai zuma ta ajiye masa, waccan ta yi kaza, kowa tana so ita za ta samu shiga. Amma ku kuma kishin ku faɗa ne, wacce ta je faɗan wani a rijiya, wacce ta kafa wacce almakashi, wacce ta buga wacce ta ɓarya, wacce ta cinna wa gida wuta, wacce ta ƙona motar mijinta saboda zai ƙara aure. Haka a wannan kishin na kishin matan annabi. Kyautuwa ya matar da ta irin wannan kishin aka yi magana ta ce gidan annabi ma akwai ana kishi, a kai ta kotu ta yi mata bulala a zane ta, saboda tana nuna ne irin wannan rashin mutuncin da take yi ana yi a gidan annabi. Kuma ba shi ba haka ba ne, ƙarya take yi, munafuka. To haka annabi ya ce zan roƙa miki Allah iyaye miki. Wa amma ma zakarti min as-sinni, abin da kika ambata kuwa na cewa ke mai shekaru ce, faqad asabani mithlu alladhi asabaki. To ai ni ma shekarun sun kama ni, yadda kike dattijuwa, ai ni ma dattijo ne, wannan ai ba wata matsala ba ce. Wa amma ma zakarti min al-iyali, abin da kika ambata ko dangane da iyali, to fa inna ma iyaluki iyali, ki sani iyali ki ba iyali na ne. Ke ba tsohuwar matar Abu Salama ba ce? Abu Salama ba ɗan uwana ba ne na shayarwa? Ai ƴaƴansa ƴaƴana ne. Haka kuwa Umar ɗan gidan Abu Salama yake rayuwa a gidan manzo Allah, har annabi ma yana mar tarbiyya, yana ce mar kai yaro, in zaka ci abinci ka ci da hannun dama ka kuma ci gabanka. An gane? Haka ya riƙe ƴaƴan Ummu Salama. A wata ruwayar sai ya ce maganar ƴan uwanki kuma da ba sa nan, ba wanda zai aurar da ke, ice babu wani a cikin danginki da zai ji cewa ni na aure ki ya yi inkari. Saboda haka duk matsalolin an gama da su. Qalat Ummu Salama, sai ta ce faqad sallamtu li rasulillah, na miƙa wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat Ummu Salama ba'd abdalani Allah bi Abi Salama khairan minhu rasulullah. Tace Allah ko ya musanya min da wanda ya fi Abu Salama alkhairi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari da Muslim suna da ruwaya hadisi daga dai ita Ummu Salama, ta ce na ji manzon Allah yana cewa, a wannan ruwayar ita ta ji da kanta, ma min abdin tusibuhu musibatun fa yaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu wani bawa da wata jarraba za ta same shi ya buɗi baki ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairan minha, illa ajarahu, face sai Allah ya bashi, ajarahu Allah, face sai Allah ya bashi lada fi Musibati, dangane da jarabarsa, wa akhlafa lahu khairan minha, kuma Allah ya musanya masa da abin da ya fita alkhairi. Ummu Salama tace falamma tuwfiya Abu Salama, yayin da Abu Salama ya rasu, qultu kama amarani Rasulullah, sai na faɗi irin abin da Annabi ya umarce ni da shi, ita ce fa akhlafa Allahu li khairan minhu Rasulullah, sai Allah ya musanya mun da wanda ya fi shi alkhairi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, na san baka karanta ulaika alaihim salawatu ba, sai karanta tun da.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Na'am.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Na'am.
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Na'am.
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya yana kore wata shubuha ce da take cikin zuciyar sahabban manzon Allah Ansarawa, wadda suke dakonta tun a lokacin jahiliya, cewa idan bayan zuwan musulunci ba za su dinga yin sa'ayi ba baina Safa wal Marwati, tsakanin Safa da Marwa, wanda kun ji asalin sa'ayi tsakanin ɗawafi tsakanin Safa da Marwa inda ya samu asali a ƙissar Annabi Ismail da ta gabata da mahaifiyarsa. A nan wajen Allah ya ce inna Safa, tabbas dutsen Safa, wal Marwa, da dutsen Marwa, min sha'airin lahi, yana cikin alamomi na addinin Allah. Faman hajjal baita, duk wanda ya kai ziyara ɗakin Allah ne alfarma, kamar da Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila, duk wanda ya kai ziyara ɗakin Allah yana mai zuwa da sunan umra ko yana mai zuwa da sunan aikin hajji, shine faman hajjal baita aw i'tamara, wanda ya je ziyara da sunan hajji ko ya je umara, fala junaha alaihi, to ba laifi ba ne a kansa kamar yadda ku kuke zato, an yatawafa bihima, yayi tawafi baina Safa wal Marwati. Wa man tatawwa khairan, duk wanda yayi tadawwi na alkhairi, fa inna Allaha shakirun alim, to Allah shakirun zai sakanka masa da wannan taɗawu'i da yi. Malamai suka ce ana nufin maimakon ana yin guda bakwai, shi sai takwas ko ya yi tara. Ba ya yi taɗawu'i ba, bayan ya yi na dole sai kuma ya yi na nafila. To in fa inna Allah, ya sani cewa tabbas shi Allah shakirun, mai sakan kawo wanda ya yi masa da'a ne, alimun bi amalihi, masani ne dangane da abin da ya aikata. Ba za a je lahira wai ka yi wani aiki na taɗawu'i ko kuma ka ɗora a kan ɗawafinka fiye da bakwai, wai Allah ya manta da haka ba, yana sane kuma zai wato ainihin sakanka maka. Ayyuwar hadisi ta hanyar Urwa bin Zubair, ɗan ƴar uwar Aisha, daga Aisha ɗin yake cewa qultu a ra'aita qawla Allah ta'ala? Qalat, Aisha ce tace qultu ara'aita qawla Allah ta'ala inna as-safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Aisha ce, dama Urwa ɗalibin Aisha ne na kusa, sai Aisha take so ta yi mara karatu a cikin wannan aya. Sai ta ce mata, ya kake gani, wannan ayar mai take nufi ne da Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha?
Babu laifi alaihi a gare shi an ya tsawafa bihima, ya iya yin dawafi a wajen. Haka Urwa ya fahimta. To kuma Aisha kamar ta lura Urwa ya fahimta haka ne, ko ta san wasu suna da irin wannan fahimtar, sai ta tambayi Urwa, a ganin ka kan me ma'anar wannan aya? Sai ya ce, fa wallahi ma ala ahadin junahun, ina rantsuwa da Allah ma'anarta shine mutum babu wani ɗaya a cikin musulmi da ya zo aikin hajji ko umara da yake da wani laifi ayyata ɗawafa bihima, ya yi ɗawafi tsakanin Safa da Marwa ko kuma ya ƙi. In ya yi to, in ma dai bai yi ba. Faƙalat Aisha, sai Aisha ta ce, bi sama kulta, ta ce tur da wannan abin da ka faɗa, tur da wannan fahimtar taka, yabna ukhti, ya kai ɗan ƴar uwata, inna law kanat alama awwaltaha alaihi, da a ce wannan ayar ma'anarta shine ma'anar da kai ka fassara ta da shi, kanat, to da Allah cewa zai yi fala junaha alaihi Allah ya tufa bihima. Da Allah ta zai fala junaha alaihi Allah ya tufa bihima, amma kaga Allah ta fala junaha alaihi Allah ya qawwafa bihima. Allah ya sa muna ganewa. Sai ta ce walakin na'a, bari in gaya ma me ya faru. Sai dai ma'anarta abin da ya faru, innama unzilat, ita wannan aya ta sauka ne li annal ansar, saboda su mutanen Madina kanu qabla an yuslimu, sun kasance kafin su musulunta, kanu yuhilluna limanata, kanu yuhilluna, in ji Alhafiz Ibn Hajar ya ce sun kasance suna yin aikin hajjinsu ne limanata a wannan abun bauta Manata ɗin a shi suke yi wa aikin hajji, allati, wannan wanda kanu ya'buduna inda mushallal, wanda suke bauta mata a wannan waje. Wa kana man ahalla laha, abinda suke aikata, duk wanda ya zo zai aikin hajji wa Manata, to ya taharraju an yatufa bis Safa wal Marwa, to yana jin tsoron fa je yayi dawafi a Safa da Marwa, ko Manata ce ba ta so a yi, ko ta gaya musu ne kar a yi, ko wani shedani ne daga cikin shedanu ya gaya musu, wanda dai ya zo aikin hajjinsa Manata zai yi wa, to ba zai je ya yi sa'ayi ba. Fasa'alu an zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai suka tambayi manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Faqalu, suka ce, ya Rasulullahi, ya dan aikin Allah, inna kunna nataharraju an natufa bis Safa wal Marwati bil jahiliya, mun kasance muna damuwa da jin tsoron mu je mu yi dawafi baina Safa wal Marwati lokacin jahiliya. Kawai sai Allah ya saukar da wannan aya, inna Safa wal Marwata min sha'airillah, ku sani cewa dutsen Safa da Marwa wannan alamomi ne na addinin Allah. Faman hajjal baita, duk wanda ya zo aikin hajji a Ka'aba, aw itamara, ko ya zo umara, fala junaha alaihi, babu wani laifi a gare shi, ay yatawafa bihima, ya je yayi tawafinsa tsakanin Safa da Marwa. Aisha ta ce, summa qad sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawafa bihima, sannan annabi ya shar'anta yin tawafi a tsakanin Safa da Marwa. Ta ce, falaysa li ahadin ayyada at-tawafa bihima, to babu wani kuma da ya halatta ya ƙin tawafi tsakanin Safa da Marwa. Kaga a nan wajen fala junaha alaihi, kaga ba wai yana nufin kaga dama kai, kaga dama kar kai ba ne. Ana tare da ni? Yawwa, ana nufin ne cewa dan kun je kun yi, ba wai za a kalle shi ne a matsayin irin bautar da kuke yi a jahiliya ba. A'a, inna Safa wal Marwa min sha'airillah. To saboda uzuri da nake da shi, na gana a ne kamata mu tsaya, ba za mu kai har lokacin tashi ba. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.